Kanun labaran duniya. Matatar Dangote a Najeriya ta sanar da rage farashin tataccen man da take sayarwa dillalai. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta janye da kadanta daga Jamhuriyar Nijar dalilin saɓani da ya kunno kai tsakaninta da sojin da ke mulkin wannan ƙasar. Rikicin addini ya yi sanadin mutuwar mutane 82 a Pakistan. Yau take ranar yaƙi da musgunawa ɗiya mata a duniya. Tun zuga labaran yadda suke. A Najeriya, matatan man Dangote ta sanar da rage farashin tataccen man da take sayarwa dillalai daga Naira 990 zuwa Naira 970. Mai magana da yawun rukunin kamfanonin Dangote, Anthony Yejina, ya ce matakin na a matsayin godiya ga 'yan ƙasar bisa haɗin kan da suke basu. Domin jin yadda ake ciki dangane da wannan matakin a ɓangaren dalalan man, ga abin da sakataren kuɗi na ƙungiyar dalalan man fetur na ƙasa, Musa Yahaya Mai Kifi, ke cewa.
Maganar ragin da Dangote suka yi din gaskiya abu ne na farin ciki, kuma muna murna da shi. Kuma kamar yadda kike yin magana, mu ma sun sayar mana dama akan 990 ɗin, kuma mun ragin da suka yi din mu ma zai zo ya amfane mu. Saboda haka idan kika lura, mu kanmu ma a Kano a yanzu haka muna sai da man mu a gidajen mayukan mu na independent marketers ƙasa da farahin da NNPC Retail suke sai da nasu ma a nan Kano. Saboda haka wani abu ne na ci gaba yadda shi Dangote yana ragewa nasa, na tabbatar su ma ko masu kawowa daga wajen su ma za su ke rage nasu. To haka za a ta samu wannan competition din, suna ragewa, mu ma muna ragewa, sannan sauran jama'a suna samun kayan suna saya da sauƙi. So insha Allah wannan abin ci gaba ne kuma muna murna da shi.
Musa Yahaya Mai Kifi, sakataren ƙungiyar dalalan mai. Aƙalla manoma bakwai, ciki har da wani ɗan agaji, 'yan bindiga suka kashe tare da ƙone buhun masa 50 a garin Banki da ke ƙaramar hukumar Mariga a jihar Neja. Shaidun sun ce manoman suna kan hanyar dawowa daga gonakinsu da motar da ta ɗauko masara maharan suka yi musu kwanton ɓauna. Sun kashe duk wanda ke cikin motar, sannan suka ƙone motar da masarar. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta yi watsi da ƙudurin dokar da ke sake fasalin haraji tare da gargaɗin cewa yana barazana ga haɗin kan ƙasa. Ƙungiyar ta soki yadda aka aiwatar da ita, inda ta yi zargin cewa an mayar da masu ruwa da tsaki, ciki har da mambobin majalisar tattalin arziki, a gefe yayin gudanar da aikin. Shugaban ƙungiyar Dattawan Arewa, Farfesa Ango Abdullahi, ya bayyana hakan a wajen taron kwamitin amintattu karo na biyu na shekara-shekara a Abuja. Ƙungiyar ƙasashen Turai ta EU ta sanar da janye da kadanta daga Jamhuriyar Nijar saboda ƙorafin da sojoji da ke mulkar ƙasar suka yi dangane da yadda jakadan ya raba tallafin kuɗaɗe ga ƙungiyoyin jin ƙai. Abida Shu'aibu na ɗauke da cigaban labarin.
Mai magana da yawun ƙungiyar ya ce sun janye jakadan ne domin ba da damar tuntuɓarsa a birnin Brussels dangane da halin da ake ciki. A ranar Juma'a sojojin na Nijar sun zargi jakadan EU da raba kuɗaɗen da suka kai dala miliyan 1,350 ga ƙungiyoyin fararen hular domin gudanar da aikin jin kai. Gwamnatin sojin Nijar ta bayyana bacin ranta dangane da matakin, wanda ta ce ƙungiyar EU ta yi shi ba tare da sanar da ita ba, saboda haka ta buƙaci gudanar da bincike akan lamarin. Tun bayan kifar da zababbiyar gwamnatin shugaba Bazoum Muhammad a watan Yulin bara, sojojin da suka yi juyin mulki sun bijirewa ƙasar Faransa da ta yi musu mulkin mallaka, yayin da kuma dangantaka tsakanin ƙasar da ƙungiyar ƙasashen Turai ya yi tsami. Tuni sojojin suka umarci ƙasashen Faransa da Amurka da Jamus da su janye dakarunsu da ke yaƙi da 'yan ta'adda a cikin ƙasar, kuma suka aiwatar da buƙatar. Sojojin da suka yi juyin mulkin sun kuma bayyana aniyarsu ta ficewa daga ƙungiyar ECOWAS tare da kafa wani ƙawance tsakaninsu da sojojin da ke mulki a Burkina Faso da Mali wajen aiki tare da kuma kafa ƙungiya a tsakaninsu.
Ƙungiyar ƙawancen AES wadda ta ƙunshi Mali, Burkina Faso da Nijar na son daidaita takardun tafiye-tafiyensu da na tantancewa don kawo sauƙi a fannin zirga-zirgar 'yan ƙasarsu da kayayyakinsu cikin 'yanci. Sanarwar da ministocin tsaro Muhammadu Sana na Burkina da Dauda Ali Muhammadin na Mali da Muhammad Tumba na Nijar suka saya wa hannu ta ce za a miƙa takardun wannan taron ga shugabannin ƙasashen domin amincewarsu. Da shi ma ƙungiyar ECOWAS ta yi ƙoƙarin ganin ta cimma wannan matakin, sai dai haƙarta ba ta cimma ruwa ba. Jamhuriyar Benin ta sassauta matakan shige da ficen mutane da kayayyakinsu tsakaninta da makwabciyarta Nijar. Wata wasiƙa daga headquarter jami'an kwastam ɗin ƙasar mai ɗauke da kwana 21 ga watan Nuwamba wannan shekara da RFI ta gani ta bayyana cewa duk da ɓangaren Nijar na ci gaba da kasancewa a rufe tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar, Benin ɗin ta yanke shawarar buɗe nata bakin iyakar a farkon wannan shekarar bayan ECOWAS ta ɗage takunkuman da tallaftawa ƙasar.
Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a Sudan ta Kudu bayan tashina-tashinar ƙarshen mako da ya tilastawa shugaba Salva Kiir dakatar da balaguron da ya shirya zuwa ƙetare saboda fargaba iya fuskantar juyin mulki. Azima Ashir Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
Duk da rashin lafiyar da shugaban na Sudan ta Kudu ke fama da shi da likitoci suka nemi ya fita ƙetare don duba lafiyarsa, halin da ƙasar ta shiga ya tilasta wa Kiir dakatar da balaguran tare da kiran taron gaggawa na majalisar ministoci da kuma ɓangarorin tsaron ƙasar mai fama da rikici. Kwana guda bayan musayar wutar da aka fuskanta a gidan tsohon shugaban hukumar leƙen asirin Sudan ta Kudu ne a Kulkur. Cikin gaggawa shugaba Kiir ya kira taron bayan fitar wasu bayanai da ke nuna yiwuwar a iya yi masa juyin mulki. Mahukuntan na Juba sun tuhumi Kiir da hannu a yunkurin kifar da gwamnatin Salva Kiir, wanda ya kai ga kore shi daga bakin aiki a baya gabanin ɗaure shi a yanzu bayan musayar wutar da ta faru a gidansa. Zaman tankiya tsakanin ɓangarori masu rikici da juna ya ci gaba da tsananta a Sudan ta Kudu, musamman bayan matakin gwamnatin Kiir na sake ɗage zaɓen ƙasar. Rahotanni sun ce Kiir ya kira taron ne don kaucewa duk wata barazana da ka iya tasowa baya da yi umarnin kame Akol Koor mai ɗimbin magoya baya galibi a cikin hukumomin tsaron ƙasar.
Akalla mutane tara da suka hada da mutum bakwai 'yan gida ɗaya sun mutu shekaran jiya Asabar sakamakon zaftarewar ƙasa biyo bayan samun saukar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a gabashin Demokradiyyar Congo. Babban jami'in yankin ya shaida cewa wani mazaunin arewacin Kivu ya rasa mata da 'ya'yansa bakwai a iftila'in. An kuma gano garo wani yaro a Bakenga, yayin da adadin ka iya karuwa ko da yaushe, in ji shi. Kuna sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Matakin da aka cimma na tattara kuɗaɗe da yawansu ya kai dala biliyan 300 duk shekara tsakanin ƙasashe mawadata don magance matsalar ɗumamar yanayi da tuntuni ta fara illa ga ƙasashe masu tasowa, da alama bai samu maraba a tsakanin ƙananun ƙasashe ba, waɗanda tun farko suka buƙaci tattara kuɗin da yawansa ya kai dala tiriliyan. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
Bayan shafa akalla makonni 2 ana kai ruwa rana tsakanin wakilan ƙasashe 200 da suka halarci taron yanayi na COP29 a birnin Baku na Azerbaijan ne aka cimma wannan matsaya, bayan dukkanin ƙasashe masu manyan masana'antu suka aminta da wannan kuɗi, ko da yake ƙananan ƙasashe sun yi tirjiya. Wakilai India a wajen taron, Chandni Raina, ta ce waɗannan kuɗaɗen da aka amince za a ba da ko kaɗan ba za su cimma muradun da aka sanya a gaba ba. Shi ma ministan muhalli na Saliyo, Juwo Abdullahi, ya ce bisa la'akari da yawan kuɗin ya nuna yadda manyan ƙasashe irin su Amurka da Japan da sauran mambobin ƙungiyar Tarayyar Turai ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. Su ma da ya gamayyar ƙasashen da ke kan tsibiri da masu tasowa da kuma wakilan Afirka sun nuna rashin jin daɗin su game da matsayar da aka cimma. Ƙasashe da dama sun zargi ƙasar Azerbaijan da ke fitar da man fetur da kuma iskar gas da rashin son cimma burin da aka sanya a gaba a kan lokaci, yayin da a yanzu tsananin zafi ke wa duniya barazana da hanyar fuskantar ƙarin wasu bala'o'i.
Ana sa ran Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi wata ganawa da ƙasashen Faransa, Jamus da kuma Birtaniya kan shirinta na nukiliya a ranar 29 ga wannan watan na Nuwamba. Kakakin ma'aikatar diflomasiyar ƙasar Ismail Baghaei ya sanar da hakan a ranar Juma'ar da ta gabata. A ranar Alhamis da ta gabata ƙasashen uku, wato Faransa, Jamus da kuma Birtaniya, suka shigar da daftari a taron gwamnonin hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya IAEA kan zargin Iran da ƙin ba su haɗin kai game da shirinta na nukiliya. Akalla mutane 82 suka rasa rayukansu a Pakistan, yayin da wasu 155 kuma suka jikkata a wani fada da barke tsakanin mabiya Sunna da Shi'a wanda aka shafe kwanaki 3 ana gwabzawa. A lokuta da dama akan samu barkewar rikici tsakanin tsirarin mabiya da ke rayuwa a lardin. Tsawon shekaru aka shafe ana makamancin faɗan tsakanin ɓangarorin musulmin biyu masu bambanta aƙida da ke cin karo da juna a batutuwa da dama, wanda a wasu lokutan ke haifar da ɗimbin asarar rayuka. An sanya jami'an da ke ba shugaban Philippines Ferdinand Marcos tsaro cikin shirin kota kwana dalilin barazana hallaka shi da mataimakiyarsa Sara Duterte ta yi. A ƙarshen makon da ya gabata ne gwamnonin PDP suka gudanar da taron su a jihar Filato, wanda tattauna halin da Najeriya ke ciki da kuma makomar jam'iyyarsu.
Bayan kammala taron, gwamnonin sun buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya sake nazari akan manufofinsa na tattalin arziki saboda illar da yake yi wa talakawa. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da tsohon sakataren jam'iyyar PDP ta ƙasa, Sanata Umar Ibrahim Tsauri, ga kuma yadda zantawa su ta gudana.
Sanata Ibrahim Tsauri, gwamnonin PDP sun sake fitowa sun yi magana lalle shugaban ƙasa ya sake nazari dangane da manufofin da yake aiwatarwa.
Dukkan wanda yake ɗan Najeriya, musamman ɗan Najeriya ta Arewa, ya san cewa wannan gwamnatin policies ɗin da ta zo da su ba policies ba ne waɗanda za su taimaki Najeriya. Kuma babu wani mutum da zai iya gaya ma cewa yana kallon gyara nan gaba. Dalili, in ka ɗauki a tsarin gwamnatin dukkanta, an zo an anshe ta ne ba da an shirya ba. Ka dubi gyaɗar da Buhari ya gasa wa mutane ga hannu shekara 8. Sa'an nan da hawan Tinubu a daga Eagle Square, na farko ya ce zai dasa daga inda Buhari ya tsaya. Na biyu, nan take ya tattalafa man fetur. Idan ka taɓa man fetur a Najeriya, ka taɓa komi. Saboda haka wannan tallafi da aka cire da kuma dasa bisa abin da Buhari ya bari ake yi, shi ya kawo rashin tsaro ya ta'azzara, ya kawo rashin aikin ya ta'azzara, ilimi ya lalace, sa'an nan ya kawo yunwa, tsadar rayuwa da duk wani abu da ke tsama Najeriya. Jam'iyyar APC na da wasu hanyoyi ta bi. Hanyoyi ta bi shine sa mutane cikin halin la ilaha ula'i, wanda idan ka hidda 500 mace ta gani ta yadda ta je ta yi zaɓen da wani 500 ɗin ta shekara 5 tana shan wahala. Wannan shine halin da muke ciki yanzu. Wanda ke cikin Abuja nan da kuke ba ku sanin akwai matsala, amma wanda ya hito ƙauye baro Abuja ya hito daga zuba ya gani, sai dai addu'a Allah ya sauƙaƙe.
Ka zauna a majalisar dattawa kuma kowa ya san rawar da wannan majalisa ke takawa a baya. Amma abin mamaki, duk da halin da aka shiga a yanzu, duk abin da shugaban ƙasa ya kawo, komai illar da zai wa talaka sai ya wuce.
Bashir, abin da shi gama kenan, lokacin da ake yin majalisa din ai ana yi. Ba kana nan ba Obasanjo kawo yana son ya tam aka ƙarshe ta. Yau kana tsammani in Tinubu ya zo ya kawo a tam za a kashe ta? Wa'annan ƴan majalisai. Saboda haka magana ce ta a lokacin da ke akwai courage, yanzu kuma babu courage. Sa'an nan kuru-kuru a Akpabio ya haɗi ma 'yan Najeriya cewa duk abin da president ya kawo zai scale through. Duk dokar da ka sani, Bashir, a Najeriya akwai ta, binta ne ba a yi. Saboda haka National Assembly tamu, I'm sorry, tana nan tana matsalolin aiki ba 'yan Najeriya ba. Sai dai mu ce Allah ya sauƙaƙe.
To amma haka talakan Najeriya zai yi ta zama a cikin irin wannan yanayi har sai bayan zaɓe kuma?
In za a yi zaɓen goma haka za su yi. Ai sai na gaya maka cewa tactics ɗin shine an kai mutane makura. Saboda haka ran zaɓe sai ka yi taliya da naira 500 500 za su zaɓe ka.
A ƙarshe, me za ka ce wa 'yan Najeriya irin wannan lokaci?
Ina gaya ma 'yan Najeriya cewa duk wanda zai gina ramin mugunta ya gina gajere, don maiwa zai fada. To matsalar wannan ramin, wanda ma bai gina ba, an gina babban rami wanda shi kai sai ya fada. Saboda ba abun da ya kama cikin wannan halin illa Muhammadu Buhari da Taliya Tinubu.
Amma baka ganin cewa watakila kunar PDP shi yasa suka bi taliyan da 500?
Me yasa ake yin canji ne a Bashir? A PDP ba taɓa cewa 'yan Najeriya ba ta yi ɓanna ba. Ba inda taɓa cewa. 2017 da muka zo, abin da muka fara haɗe wa mutane shine we are sorry.